Kar ku manta, a ƙasar nan akwai waɗanda sun je sun yi mitin da 'yan Shi'a. Za mu yi bayani saboda ya shafi aƙidanmu ƙwarai da gaske. Sun yi mitin, sun rubuta, sun saka hannu da 'yan Shi'a cewa za su ba su ƙuri'u. 'Yan Shi'an da da mun sani a ƙasar nan ba sa zaɓe fa, amma yanzu saboda suna da manufa sun zauna da wasu, kuma duk mun sani an kawo mana a hoto mun gani kuma mun ji labari. Mu a aƙidan mu mu yarda da Shi'a ba, kuma mun san Shi'a bala'i ce, Shi'a fitina ce. Amma ɗan siyasar da bai da manufa ya yarda ya rufe ido ya je ya ce musu alkawari zai biya musu bukatunsu don su zaɓe shi. To kar ka zo ka kana ahlus sunna ka wayi gari ka shiga layi ɗaya da ɗan Shi'a yana da wata manufa da alkawari da aka yi masa, kai ma ka shiga ka taimaka masa don biya masa bukatarsa. Don mu da su hannun riga ne wallahi. Magana ta ƙarshe, a iya fahimtar mu abin da muka tsakani da Allah, ni Abdallah abin da na fahimta, in ana neman shugaba wanda yake na kirki har yanzu a Najeriya, ni dai Allah bai nuna mun wanda yake sama da Muhammadu Buhari ba. Kar ku yi min hisabi, ra'ayina ne, ina da yanci, ni ɗan Najeriya ne na faɗa. Ni in dai magana mutumin kirki ne, mai amana, mai gaskiya, ban ce baya laifi ba, yana laifi, yana kurakurai, yana da komai nasa, kuma duk wani shugaba yana da laifi nasa. Ni ma mai magana ina da laifi. Ni dai Allah bai nuna mun wani wanda ya fi shi cancanta ba da kirki da amanan nan da ake nema a addinance a matsayin matakin shugaban ƙasa, ni dai ban san shi ba. Saboda karkace na gama jawabi ka je ma kai wani fassara. Ni abin da na fahimta, kuma na gaya muku ra'ayina ne, fahimta ne, kar wani ya je wani comment ya ce kaza ya ce kaza, cewa na yi ni ban ce ɗalibai na, ban ce kaza na ba, ni abin da na fahimta haka na gane, haka na yadda da shi. Allah bai nuna mun wani mutumin kirkin da ya fi shi ba a zahiri a fahimta. Idan kuma akwai wani wanda ya fi shi kirki, ya fi shi amana, ya fi shi cancantar, to da Allah a taimake ni kafin a zo a yi zaɓe a yi mun bayanin wannan mutumin, shikenan sai in canja wannan ra'ayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ku manta, a ƙasar nan akwai waɗanda sun je sun yi mitin da 'yan Shi'a.